Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 41. Wani kakkausan kallo ya masa ya ce, "Kana nufin abba na ƙarya ya min kenan?" Da sauri ya ce, "A'a, ƙur'ani gaskiya ya faɗa, amma ba ni na faɗa ba, Jumma ce uwar yarinyar." Jumma na ɗaki tana jin su gatsal ta yi daga ɗaki ta fito tana faɗin, "A'a baffan ya Jumere, ka ji tsoron Allah fa." Kallonta Ammar yayi, wani irin juya mata kai yayi alamar ta koma ciki kamar maciji. Juyawa ta koma tana kallon kawu Mamu, shi kuma bin ta yi da Fulatanci kafin ya karki Ammar, wanda shi ma ke kallon shi. Sai da ya sake kallon bukkokin sannan ya ce, "Ina yarinyar take ne?" "Tana ciki, ai ba ta jin magana ne." Murmushi ya masa ya ce, "Ko zan iya ganin ta?" Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Ba damuwa yanzu kuwa." Ɗakin su ya shiga ya same ta kwance, murya ƙasa ƙasa a cikin harshen su ya ce, "Kin jawo mana bala'i, to tas taso yana neman ki ke ma. Kuma kar ki kuskura na ga kina juya bakin nan ko a ɓoye ne, ki bar mu mu rabu da shi lafiya don na ga ba mai hankali ba ne." Fitowa suka yi tare inda ya zauna inda yake, ita kuma ta durƙusa ƙasa tana kallon shi. Wannan mutumin ne hakan ya sa ta ƙara shan jinin jikinta. Kallonta yana kurɓan nonon shi yana mata murmushi ya ce, "Jumere, ya kike?" A taƙaice ta kalle shi kuma yin ƙasa ta kuma yin ƙasa da kanta. Murmushin gefen labba ya mata ya ce, "Jumi." Da sauri ta kalle shi, Jumi kuma murmushi ta yi saboda sunan ya mata daɗi ita kam. Ganin kallon da take masa da murmushi ya sa shi cewa, "Sunan ya maki daɗi ne?" Murmushi ta sake yi ta rufe bakinta, hakan ya sa ya ce, "Kina son Jumere?" Rufe fuska ta yi da hannayenta ta miƙe tsaye ta daka da gudu ɗaki. Binta ya da kallo yana murmushin mugunta, dawo da kallon shi yayi kan kawu da shi ma ke murmushin cike da kunyar yaron. Wani murmushin ya sake mishi ya ce, "Idan ta amince ai kaga ni da abba na duk mun zama surukanka." Dan kawar da kai kawu yayi, irin fa shi har ya fara jin kunyar shi ma a matsayin suruki. Yana ganin haka ya taɓa baki ya sake kurɓan nonon shi. Ajiye ƙwaryar yayi ya tashi tsaye ya ce, Abba ni zan tafi tunda kun yafe mini." "Yaushe suka ce sun yafe?" Gyaran zaman bindigan nan yayi tare da nufar hanyar fita. Bin bayan shi kawu yayi, suna kaiwa ƙofar gidan yayi daidai da zuwan Jano. Ammar ya san shi farin sani, ya san ba mutumin kirki ba ne, mamakin abin da ya kawo shi gidan yake yi, don haka ko sallama bai yi ma kawu ba ya ce, "Kai kuma fa?" Kamar yadda ya san shi haka shi ma ya san shi, don dukkansu matasa ne masu ji da kuɗi. Babu alamar sakin fuska ya bashi hannu alamar su yi musabaha yana faɗin ƙalau. Bai bashi hannun ba sai kallon kawu da ya ce, "Ka san shi ne?" Jano ɗauke idon shi yayi daga kansu yana kallon titi yana murmushi. Ya san bala'i ne yake nema da shi kawai, shi kuma bai shirya wujijjiga kan shi ba bare ya biye mashi. Kawu kuma da baya so Ammar ya san abin da ke faruwa, da ƙarfi ya kama hannun Jano so koma gefe yana waiwayen Ammar da ke bin su da tuhumammen kallo. Yana kallon kawu ya fito da kuɗin da lieutenant ya bashi ya damƙa wa Jano yana faɗin, "Gashi malam, na biya ka, dan Allah ka shafa mini lafiya yanzu, kar ka sake zuwa gidan nan." Wani kallo ya mishi yana yatsina fuska ya ce, "Ko saboda waccan ne ka hana mini yar taka? To ka sani wancan babu abin da zai yi da ita wallahi, kawai zai yaudare ta ne sannan ya mayar maka da ita sunan da zaka gagara kiranta da shi." Wani kallon kai kauce kawu ya mishi ya ce, "Kai da Allah, ana babbakar giwa wa yake jiyo ƙaurin zomo? Ai ƴata ta fi ƙarfin dukkan ku wallahi, sai dai uban wance ɗin." Wata dariya Jono ya sa yana faɗin, "Babban arne kenan." Ammar da ke cike da shakku matsowa wurinsu ya kalli kawu rai a ɓace ya ce, "Me yake faruwa ne tsakaninka da shi? Ka san waye wannan kuwa?"
Ba mutumin kirki ba ne. Wani kallo Jano ya mishi ya ce, "Ammar, ka sani na san ka, kar ka shiga sabgata mana tun da ban sa da kai ba. Ka yi abin da ya kawo ka ne abin da ya kawo ni." Dab da shi ya matsa yana faɗin, "Ba zan yi sabgartawa ba Jano, ka yi abin da za ka yi, kai ka san ni, wallahi ba zan lamuci iskancin nan daga gare ka ba." Ƙasa da sama ya kalle shi ya ce, "Ba na jin rigima, kai kuma kullum a cikin ta kake kamar wanda aka haifa ana dabbatuwa, don haka ban da lokacinka." Bai yarda ya ƙarasa faɗa ba ya kai mishi bugu a baki. Baya baya ya kai wa motar shi karo ya dafe ta yana kuma dafe da bakin shi. Idan shi jawur suka yi har da kwallar wahala. Da sauri kawu ya shiga tsakaninsu yana bawa Ammar baki ya rabu da shi. Cikin jin bala'i da masifa yake nuna kanshi yana faɗin, "Ni ɗin ni ne aka haifa kamar ana dambe? To ba ni ne ba, sai dai in kai ne ubanka ya haifa yana damban." Tasowa Jano yana tofar da yawun bakin shi da yake jin sun yi gishiri alamar jini. Ya ce, "Ni kaiwa haka Ammar? Ni takamarka akwai iko da masu saka kaki a gidanku ko? To wallahi sai ka yi nadamar dukan nan da kai mani. In kuma ban sa kai da na sanin haihuwarka ba, to ka ce ba dan halak bane bane." Cikin daga sauti ya fara faɗin, "Ye, kai ba ɗan halak bane, da gani ma ai ba ana ma ganewa, banza mata maza kawai. Ashe ƙaramin ɗan jagaliya ne kai. To ka ji da kyau Jano, ko ba boka ba boka ba malam babu ɗan bori, kuma a haka zan ci uwarka. Ruwan randa kawai zan sha na ma iskancin da baka tsammani. Idan har kuka gagara kai da matsafan naka, to ka nemi lambata a wurin wanda ya sani, ka zaɓi ranar da lokacin da za mu haɗu da kai a bayan gari, sai ka sa mini hannu in gani, wataƙila ka iya huce hushinka ta hanyar rama dukanka." Juyawa ya kama marfin motar shi ya buɗa zai shiga. Tsayawa ya ya kalle shi da kyau, ya ɗaga mishi yatsan shi ta tsakiya wacce ta fi tsawo tana kallon sama, sannan ya yi alama da yatsun shi cewa sai sun haɗu. Shiga ya yi ya tayar ya wuce. Suna haɗa ido da kawu ya sunkuyar da kanshi yana murmushin mugunta. A ran shi yana faɗan, ashe kowa da wanda ya raina. Tsaki ya yi ya juya a fusace shi ma ya bar wurin. Ammar ma daga nan asibiti ya sake komawa. Wannan kayan ya cire don baya so kowa na gida ya san shi da su, ya mayar da nashi kafin ya sake komawa gidan. Jano na barin nan ya so ya zarce ofishin 'yan sanda, ba wai don ya dake shi bane, sai dan ganin shi da ya da kakin soja da ya san ba sojan bane kuma yake sawa. Ya san in har doka ce ya taka ta hanyar sa kayan, dole hukunci zai hau kan shi, amma sai ya bari har safiya ta yi sai ya yi karar shi. Amar kuma na ko da yaushe yana ko da yaushe gida, kai tsaye wajen amaryar shi ya nufa. Tana zaune kan kujera tana kallo ya same ta tsaye, ya buɗe mata hannayen shi alamar ta rungume shi. Bata fahimce shi ba sai cewa da ta yi, "Sannu da zuwa ya Ammar." Miƙewa ta yi ta rufe ta nufe shi tana ƙara faɗaɗa murmushinta. Tana zuwa ta tsaya, bata matsa kusa da shi ba sai da ya mata kallon zanci kafin ya fisgo ta da ƙarfi ta faɗa jikin shi. Sai da zaman ɗan kwalinta ya canza inda ta yi fiki-fiki da idonta. Matse ta yi sosai yana sauke numfashi, ɗaga ta yi daga jikin shi ya kalle ta ya ce, "Daga yau kika ga na shigo haka zaki mini, kuma ko gaban waye ban yarda ki nuna jin kunya ba. Haka nake so kuma dole ki." Yana faɗa ya wuce ya bar ta tsaye. Juyawa ta yi da baki buɗe ta bi shi da kallo, daga ido ta yi sama ta ce, "Allah gani gare ka, ka shirya min bawan nan naka." Zaune ta koma ta yi tana ci gaba da kallonta, amma duk in ta ji motsi daga ɗakin shi sai gabanta ya faɗi. Ana haka dai har ya fito sanye da farin wando iya gwiwa mai aljihu da farar singlet ɗin da ta kama shi sosai. Yana zuwa ya zauna kamar zai faɗa mata yana faɗin, "Ki yi haƙuri, ba zan iya yi miki kwalliya ba, yunwa nake ji kuma na gaji, amma ki sani ni makoyin sunnar Annabi ne." Dariya ta yi ta miƙe tsaye ta nufi teburin abincin. Da kallo biyu manyan kayan da ke burge shi tare da ayyana lugudan da za su sha yau a hannun shi. Cije leɓensa yana limshe ido yana kallo ta ɗauko kwanukan abincin ta juyo tana takowa.
Nan ma ido ya kura mata yana kallon komai na halittarta. Bai sani ba ko don komai nasu iri ɗaya ne da Kankana, ko kuma don suna da kira da halitta irin yadda yake son mace. Don shi dai ya fi son mace mai cika hannu, yar dubul-dubul, ko gajera ce yana son ta a haka, bare kuma su da ke da tsayi. Sannan ga kyawun fuska, masha Allah. Haka kuma Amna ta fi kyau akan Kankana shi, kawai dai hasken Kankana ta fi waccan. Shi dai kawai ya san komai nasu yana burge shi. Tana zuwa ta sunkuya ta ajiye kayan, ta durƙusa ta fara zuba mashi. Kallon fuskar ta yake, yace, "Amna, yanzu ma abincin kika dafa?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Yaya Ammar, idan ban dafa ba to me za ka ci ne?" Ya tsina fuska ya ce, "Da gaskiyar ki kuma, don kin ga ban yi tunanin siyo abincin ba." Dan murmushi kawai ta tare da kallon shi ta ce, "Na aje maka anan ne?" Kai kawai ya ɗan ɗaga mata, gyara wurin ta yi, sannan ta ajiye mishi ta zauna yadda suke fuskantar juna. Kallon shi ta sake yi ta ce, "Bismillah." Saukewa ya tankwashe kafafuwa yana faɗin, "Amma ko baki dafa ba, ai ga hajiyar mu, sai mu je mu ci nasu ko?" Shiru ta ita dai, ko kallon shi bata ma tsaya yi ba. Loma ya fara kaiwa tare da bismillah, sai da ya tauna ya haɗiye, kalle ta kamar mai karanta wani abu a fuskantar kafin ya ce, "Kin yi kyau sosai." Sun kuyar da kai ta sake yi ta ce, "Na gode." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Ke ba za ki ci ba ne?" Kallon shi ta ce, "Ka fara ci ka ƙoshi sana." Taɓa baki ya jawo ta ya zaunar da ita kan ɗaya cinyar shi. Ƙara sun kuyar da kai ta yi tana sinnewa kamar ta shige ƙasa. Ɗebo abincin ya kai mata a baki tana faɗin, "Gani gani ni katon banza kenan ko na zauna ina cin abinci ke kina kallo na?" Tun tana gocewa har ta fara karɓa ita ma, bai barta ba sai da ta shagwabe fuska ta ce, "Wallahi ya Amar, na ƙoshi, ciki na kamar zai fashi." Kallon raina hankali ya mata ya ce, "Wannan ɗan abincin da kika ci ne zai fasa miki ciki? To gidan uban wa kika kwaso wannan kibar?" Taɓa fuska ta yi kamar za ta yi kuka, a zuciyarta ta ce, "Ai ba kowace ƙiba ta cin abinci ba, kuma ubana ba siriri ba ne bare ka ci banda inda na gado ta." Sai da ya shafa cikin ta kaɗan ya daina bata, ya ci gaba da ci har ya ƙoshi, sannan ya yi hamdala. Tashi ta ta ɗauke kwanukan ta dawo ta zauna ƙasa, don har yanzu shi ma bai tashin ba. Daga kafafunta ta yi ta ɗora hannayenta saman gwiwan. Bata ankara ba ta ji ya finciko kafafunta ya miƙar da su yana kallo, ya ɗora kan shi ya juya da kan shi yana kallon fuskarta. Zagaya hannun shi yayi ta bayanta ya ɗan zage zip ɗin rigarta, ɗaya hannun kuma ya zura shi ta cikin rigarta yana wasa da cibiyarta. San bata yarda sun haɗa idanu ba, sai kawar da kai take yi. Abin kamar wasa sai ya ɗaga rigarta ya zura harshen sa a cikinta yana ta karkadawa, yana ta karkada shi, idan shirfe kamar mai bacci. Ita kanta baccin ta ji, yana son fuskarta, ga tsigar jikinta da take mugun tashi, jikinta duk ya sanyi. Don ɗaya hannun ma bayanta ya zura shi har ya balle mata brazier da ta saka, wanda dama take jin ta dame ta saboda rashin sabo. A hankali ya fara zamewa ta hanyar zamar da rigarta, ya cire mata hannayen, ita kuma brazier cire ta ya cilla ta gefe. Da sauri ta jawo rigarta za ta mayar, buɗe idanun shi da suka bata tsoro saboda canzawar da suka yi. Da shi yayi tashi yayi da ita, tashi yayi tsaye tare da ita, da kama hannunta ya nufi ɗakin shi da ita. Tunda ta ga inda suka nufa take addu'a zuciyarta, wanda bata san me take karantawa ba. Tsabar yadda zuciyarta ke bugawa da kakkarwa da jikinta ya fara yi yasa hawaye suka fara zubo mata. Yau kam babu tsimi babu dabara, ta shiga hannu kenan. Wani karkarfan nishi ta sauke mai tafiyar da numfashi, hannayenta gaba ɗaya ta luma kan damatsan shi, wanda ya sa faratunta shigewa sosai a damatsan shi. Idan ta rufe suke ruf, sai kai da take girgizawa, hawaye na fitowa idanta suna bi ta bayan kunnenta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kalmar shahada ne kawai a bakinta. Zafi ne mai tafiya da kwalwa lokaci ɗaya ta ji shigar abin da ba ta yi tsammani ba, abu ne da bata isa ta kwatanta girmansa ba. Ita dai ta san a lokacin da ya shiga ne ruhinta ya bar gangar jikinta. Mamakin ta ɗaya shine yanda aka yi take motsi bayan kuma ta san gawa ba ta motsawa.
Babu alamar raguwa sai karuwa da raɗaɗin ke yi, don haka ta sake liƙe idonta sosai, ta cije leɓenta na ƙasa tana jan hannunta kan damatsan shi. Hakan ne ya yi sanadiyar fitar da jini daga damatsan shi saboda kaifin a kaifinta masu ɗan tsayi saboda gyaran da aka yi musu saboda bikin. Turmusa kanta kawai take yi tsakiyar tattausan fulon inda take ta yin sama tana son zamewa, amma sai ƙara liƙe mata yake yi. Duk abin da ke faruwa bai sani ba, abin da ke zautar da tunanin shi kawai yake son ya ji ya samu sauƙin shi, amma abin ya ci tura, sai ƙara liƙewa 'yar mutane yake, ba ita ba da a jikinta suke, shi kan shi da yake tsutsar su har bakin shi yayi zafi. Ya gyara kwance ya fi kala huɗu duk dan yana so ya hutar da ita, amma 'yar jarabar ta ƙi kwantawa. A daidai lokacin da ya ji zafin yaginci da ta yi a lokacin ya wata zafura ya sake kankame ta yana wani jijjiga yana ƙara shiga jikinta. Daga haka kuma sai ya yi sanyi, zufa ta keto mishi lokaci ɗaya, gefen ta ya faɗa ya rubda ciki yana sauke numfashin samun natsuwa. Ya ji haka kafin ya iya ɗaga kan shi ya kalle ta. Ganin kanta na kallon gefe ɗaya ya sa hannu ya juyo da ita, murmushi ya saki ganin har yanzu idon ta rufe suke. Yunkurawa ya sauka daga kan gadon, ya ɗauki gajeren wandon shi ya mayar ya shiga ban ɗaki. Zaune ta miƙe tana cije leɓe sai da ta ji ta wartsake kafin ta tashi ta ɗauki kayanta ta yi saurin barin ɗakin kafin ya fito. Tana zuwa ɗakin ta ban ɗaki ta shiga ta saka rigar wanka, sannan ta fito madafa ta shiga ta dafa ruwan zafi masu yawa kafin ta juye a bokiti ta shiga da su ɗaki. Tana shirin shiga ban ɗaki ta ji ya shigo ɗakin. Garin saurin shigewa ban ɗakin ya sa bokitin ya bugi ƙofar ban ɗakin, ruwan suka zuba a ƙafarta. Sakin bokitin ta yi tare da sakin ƙara lokaci ɗaya kuma take furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gudu ya ƙaraso ya fito da ita yana kallon fuskar ta cikin faɗa ce, me haka, kina hauka ne? Waye ce ki fito daga can? Hijabinta ta sa tana goge hawaye, tausayinta ne ya sa shi rungume ta yana shafa ta ya ce, ya haƙuri to, amma me yasa kika taso? Ba za ki iya kula da kanki ba ko baki yarda da ni bane? Girgiza kai ta yi, don haka ya kama hannunta suka shiga ban ɗakin. Da kanshi ya haɗa mata ruwan, ya kalle ta ya ce, za ki iya ko na taimaka miki? Girgiza kai ta yi alamar a'a. Barin ta ta gyara kanta tsawon lokaci kafin ta kammala ta fito. Kwantar da ita ya ja mata bargo, kallon fuskar ta yana murmushi mai tsadar gaske ya ce, na gode aljanna ta. Murmushi ta yi masa mai tafiya da imanin mutum kafin ta fara limshe ido. Sumbatar goshinta ya tare da gyara mata bargon sannan ya kwanta gefenta. Bata jima ba bacci ya awon gaba da ita, amma shi bai samu damar yin baccin ba sai dulmiya da ya yi tunanin rayuwa a sadda yake wanke zanin gadon da ya ji mata da ya ji matsa shi kan shi yana wanke, yana tunanin waccan ranar ma da halak ɗin shi ce da shi zai wanke zanen, amma bai san waye wanke ba. Tsabar masifa ya san da babbar matsala a gaba idan asirin abin da ya aikata ya fito, amma a shirye yake da duk wanda zai tuhume shi, yana da hujjojin kare kanshi ko da ba a gamsu ba. Ko ya take? Ita ce tambayar da ya ma kanshi. Nan ma zurfafa tunani sai ya ga watakila tafiyar tata zama alkhairi ne gare shi tunda ya auri kanwarta. Hakan zai sa ya mayar da hankalin shi kan matar shi. Amma me yasa Ummi ta shiga firgici sosai daga yana son duba kankana? Me yasa da ya ambaci ciki duk suka ruɗe kamar dai cikin ne da ita? Akwai wani abu, shine abin da zuciyar shi ta faɗa masa. Da wannan tunanin baccin ɓarawo yayi gaba da shi. Tun ƙarfe 8 na safe Kanar ya gama haramar tafiya shi da yaran shi masu tsaron tafiyarsa lafiyarsa. Ya yi sallama da kowa sannan ya fito. A lokacin Ammar ya zo suka yi sallama. Kanar zai shiga mota mai gadi ya taho da sauri ya gaishe shi, amsawa ya kafin ya miƙe daga rusunawar da ya ba wa Ammar wata takarda yana faɗin, wannan wani ne ya bayar ce a baka. Karɓa ya buɗe ya fara karantawa ba tare da ya ce mishi komai ba. Wani shegen murmushi ya saki kamar an ba shi katin shiga aljanna. Ganin haka ya sa Kanar tsayawa ya ce, yaro na, yaro na, ya dai lafiya ko? Ba tare da ya daina wannan murmushin ba ya kalle shi ya ce, lafiya lau tonton. Wani ƙaramin ɗan daba ne zai mini iskanci, amma zan nuna mashi na fi shi iya bura uba.
Yana faɗa ya tunkari hanyar komawa ɓangaren shi, yana faɗin, "Za mu yi waya, Tonton." Cike da bala'i Kano ya ce, "Da kyau yaro, kar ka raga mai. Duk uban da ya ce zai taka ka, a shirye muke mu yi shari'a da ubansa, uban kowaye. Ka je, Allah ya tsare." Da sauri da sannu halin kowa zai fito. Yana shiga ɗakin shi ya wuce ya ɗauko makullin motar da wayar shi ya fito. Ba don ta fito daga ɗaki ba a lokacin da ba za ta san fitar shi ba, amma yana ganin ta sai ya jawo ta jikin shi, yana kallon fuskar ta ya ce, "Matar mu, zan fita, ki kula da kanki, sannan ki ci abinci idan kin dafa, kar ki saka da ni kuma kar ki jira ni, ba zan dawo da wuri ba." Tsoro ne ya fara bayyana a fuskar ta ce, "Lafiya ya Ammar, ina zaka je?" Shafa kumatunta ya ce, "Ba komai, zan dawo amma ba da wuri ba." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.